إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 2 ga watan 4, 2024. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 253. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 253 yana bayyana mana darajar manzanni da girmansu da matsayinsu a wajen Allah. To duk da martaba da tafi kowace daraja shine martaban manzo. To amma a cikin manzannin ma Allah ta'ala ya fifita wasu akan wasu. Shine Allah ta'ala ce tilkar rusulu, waɗancan da aka yi bayanin su tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Dawud alaihi salam, Allah ta'ala ya ce manzannin Allah ne, jakadun Allah ne, Allah ne ya aiko su. Amma Allah ta'ala ya ce su ɗin faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita shashinsu akan shashi. Duk da dukkaninsu annabawa ne, manzanni, amma wasu sun ɗara ma wasu, wasu sun fifici wasu, wasu suna sama da wasu. Wannan kuma shine wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya san inda ya dace ya saka manzancinsa, ya saka falalarsa. Allah yana da zaɓi, ya fifita wani guri akan wani guri, ya fifita wani zamani akan wani zamani, ya fifita wasu mutane akan wasu mutane, ya fifita abubuwa da dama. Komai Allah ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Yasa Allah ya ishara zuwa ga ɗayan uku, ko dai ishara ana nufin tilka, mun ce ta'un ɗin nan shine wato ismu ishara ɗin, ti ɗin kuma lamun ɗin lil bu'udi, kafin kun kuma li mujarradil khitab. Ma'ana za a ce tulkun ko a ce tulkuma, tulkunna, duk za a iya sa wani, amma tilka ana magana waɗancananka waɗanda suka gabata can a baya.
To ar-rusulu manzannin Allah ne. Faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita shashinsu akan shashi. Ko ya zama tilka ana nufin hazi, waɗannan, ko ha'ula'i, ko waɗannan na kusa, amma an yi nuni ne zuwa ga darajarsu da take nesa, saboda darajar annabawa maɗaukakiya ce. Da haka an musu ishara a nisa a lafazi, amma ma'anarsa ana nufin kusa. Shi ma wannan nuni ne zuwa ga matsayin martabarsu, wato da matsayinsu a gurin Allah subhanahu wataala. Kuma ya zama waɗanda aka lissafo da waɗanda za a lissafo a baya, to su ana Allah ta'ala yake nufi cewa ar-rusulu. Can ya ce mursalina, na ya ce ar-rusulu. Wancan jam'u zakaru salim, wannan kuma jam'u taksir. Yanan ar-rasul ana iya cewa mursalina, mursalina. Kaga mursalina ya zama ismu fa'il ko arsala yursil, mursil, mursal, mursal ilaihim, da kuma ar-risala. Ar-rusulu kuma jakadu, manzanni, yan aika, waɗanda Allah ta'ala faddalna, Allah ya ce mu muka fifita ba'dahum ala ba'd, wato ba kulluhum ala a'a, ba'dahum ala ba'd. Allah ta'ala bai faɗi waɗanda ya fifita a nan ba, amma sai ya tafsili, ya ce minhum. Addamir minhum yana komawa kan annabawa, ma'ana daga cikinsu man kallama Allah, akwai wanda suka yi magana da Allah, ko wanda Allah ya magana da shi. Wa kallama Allah Musa takalima. Allah ya magana da Annabi Musa. Yana Annabi Musa yana ci waɗanda Allah ya fifita. Allah ya magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a daren Isra'i da Mi'raji. Kaga wannan shi ma sama ya je ma aka yi magana da shi, ita ma alama ce ta fifiko. Allah ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan dukkan annabawa da manzanni da ma dukkan halittun Allah, babu kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma Allah ta'ala ya ce Allah ya ɗaukaka shashinsu ya ba su darajat. Darajat wato matsayi, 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 promotion, wannan manzila manzila shine darajat. Ana cewa kishiyansa darakat, fi darkil asfali minan nar. Darajat hawa hawa, darakat sauka sauka. In kana sakkowa kana komawa haka kai ƙuryar ƙasa. Wannan kuma darajat yasa ake kiran matattakala darj, da kana takawa kana hawa, kana takawa kana hawa. Shine Allah ta'ala ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ta'ala ya ɗaga shashinsu da darajoji. Darajojin nan ba a faɗi ƙwaya nawa ba, wato darajoji kawai. Allah ya fifita shashi akan shashi ta hanyar yadda ya magana da wasu daga ciki, kuma ya ɗaukaka darajan wasu akan wasu. Sai Allah ya ci gaba da bayanin da annabawan. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. Allah ta'ala ce kuma muka ba wa Isa ɗan Maryam al-bayyinat, muka ba shi hujjoji, muka ba shi dalilai, muka ba shi gamsansun dalilai da suke tabbatar da cewa shi annabin Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba kuma ɗan zina ba ne. Saboda ya samu tuhuma daga Yahudu da Nasara. Matsayin Yahudu a kansa suna tuhumar babarsa da lalata. Matsayin Nasara kuma suna jingina shi cewa shi Allah ne ko ɗan Allah ne. To babu ɗaya ƙanwar biyu, ba wancan ba wannan. Saboda haka ya ba da amsa da kansa da suka ce ya Maryamu, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, fa asharat ilaihi, qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Kun ga ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, dhalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi allazi fihi yamtarun, ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhanahu, za qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, inna masala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Haka Annabi Isa alayhi salatu wassalamu bawan Allah ne, manzan Allah ne, annabin Allah ne, Ruhi ne na mallakar Allah, kuma kalma ce ta Allah subhanahu wataala, wanda wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Shine inna masala Isa inda la ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Shi yasa ake kiransa da sunaye guda uku. Isa, mun yi bayani cewa Allah ya kama wannan sunan nasa Alqur'ani sau 25, Ibnu Maryam sau 24, Almasihu sau 11. Ana yawan maimaita Ibnu Maryam, Ibnu Maryam, dan Maryamu ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba juz'in Allah ba ne, ba Allah ne ya rabu uku shi wannan ya zama ɗaya daga ciki ba, ba dan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne. Wannan shine itiqadin mu na qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kuma Allah ta'ala ce muka karfafe shi, muka bashi ƙarfi bi ruhil qudus, da mala'ika Jibril, ko da hujjoji waɗanda suke wato na dalilai masu ƙarfin da suke bashi kariya, ko kuma bi ruhil qudus, da mala'ika Jibril, fassara ɗayan biyu kenan. Walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, maqatatal ladina min ba'dihim, da waɗanda suka zo a bayansu ba su yaƙe-yaƙe ba, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji da dalilai sun zo musu, tare da haka kuma suka yaƙe-yaƙe. Walakin ikhtalafu, Allah ce sai dai sun sassaɓa mutane bayan annabi ya zo ya musu wa'azi, ya karantar da su, kuma daga ba sai su kamu saɓani. Wa minhum man amana, daga cikin mutane akwai wanda ya imani, wa minhum man kafar, a ciki akwai wanda ya kafirci. Walau sha Allahu maqtatalu, da Allah ta'ala ya ga dama da ba su yaƙe-yaƙe a tsakaninsu ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah ta'ala yana aikata abin da ya nufi shar'an wa kaunan. To wannan shine wato wannan aya wanda tana da fa'idodi masu tarin yawa a cikinta. Daga cikin fa'idodin wannan aya shine tana karantar da mu wato cewa manzannin Allah ya tafadalun, manzannin Allah hawa-hawa ne. Annar rusula alaihi salam ya tafadalun. A ina muka ciro wannan? Faddalna ba'dahum ala ba'd. Yana ya nuna annabawan Allah da manzanninsa hawa-hawa ne, dukkansu sun yi tarayya a daraja, amma kuma wasu suna sama da wasu. Sannan wannan aya ta nuna mana anna fadlullahi yu'tihi man yasha, cewa falalar Allah yana ba da ita ne ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, ko da keɓantattun bayinsa yana fifita shashinsu akan shashi, domin manzannin Allah su ne mafi ɗaukaka a cikin dangin bani Adam baki ɗaya. Amma tare da haka Allah ya fifita wasu akan wasu da fifitawar Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan ne kuma a matsala ta take yin reshe cewa idan aka fifita annabi, to yana nufin al'ummarsa an fifita ta. Kenan tunda annabi alaihi salatu wassalam ya fi dukkan annabawa, ya fi dukkan manzanni, to haka nan al'ummarsa ta fi dukkan al'umma. Zamaninsa ya fi kowane zamani, garinsa ya fi kowane gari, birninsa ya fi kowane birni, littafinsa ya fi kowane littafi, shari'arsa ta fi kowace shari'a. Kai haka na rigarsa ta fi kowace riga, takalminsa ya fi kowane takalmi, gidansa ya fi kowane gida, ‘ya'yansa sun fi kowane ‘ya'ya, matansa sun fi kowane mata. Komai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine a sama, alaihi salatu wassalam. Shi yasa ce a kaga al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama ita ba sai ta samu ɗaukaka akan wannan. Sannan matsala ta uku shine tabbatar da cewa Allah ta'ala yana magana, shine kuma wa annal qur'ana kalamullah, da ya ce minhum man kallama Allah, a ciki akwai waɗanda Allah ta'ala yayi magana da su. Wannan kuma yin magana ta Allah sifa ce zatiya fi'iliya. Allah ta'ala yana magana sanda ya ga dama, da wanda ya ga dama, inda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, kuma da abin da ya ga dama. Ba wanda ya isa ya masa doka ko ya tsare masa abin nan. Da haka bi itibari aslihi min as-sifati zatiya, in aka kalli asalin magana din sifa ce ta zatin Allah subhanahu wataala, domin siffa ce ta kamala a ce kana magana. Da haka Allah ta'ala mawsufun bil kamali azlan wa abadan. Allah ana siffanta shi da kamala Tuntuni dindindin, babu lokacin karewa. Sannan kuma dangane ga maganar Allah ta'ala, zai yi magana ne sanda ya ga dama da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kuma ya ce walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani. Kaga wannan tattaunawa ce wato ta faru tsakanin wannan. Sannan fa'ida ta huɗu, cewa idan Allah ya magana da wani daga cikin manzanni ko ya magana daga cikin wani, to alama ce ta ɗaukaka. Domin Allah ya ware ka daga cikin ya magana da kai, to wannan wata daraja ce ta musamman. Ko da a ce sarkin garinku ne aka ce yana son ka zo ku tattauna, ai ka samu wata daraja ta musamman. To balle kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da kai, kamar yadda Ubay bin Ka'ab, Annabi alaihi salatu sai ce karanto min aya kaza, sai ce Allah ne ya ce ka karanta min, sai fashe da kuka, ya ce ni din yanzu Allah ya ambace ni har na kai Allah ya kama sunana. Ga wata daraja ce babba a ce Allah ya yi magana da kai. Ko sahabbai ai kaga da abin da suka fifici kowa kenan a duniya, cewa mallakiyan nabiya mu'minan bihi wa mata alal islam. Do sahabi ne kaɗai a duniya zai ce ra'aitu sami'tu, ra'aitu Rasulallah, sami'tu Rasulallah, ra'aitu Rasulallah, kallamtu Rasulallah. Na yi magana da manzon Allah, na ji manzon Allah, na ga manzon Allah. To wannan shine ƙarshen daraja. Kai ko sai dai a ce haddasa wani an wani kafin a kai kan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninka. In ka ce manzon Allah ya ce, sai a ce a ina ka gani, a wani littafi? Shi ko sahabi zai ce manzon Allah ya ce, manzon Allah, na ga manzon Allah, na ji manzon Allah ya ce, na ga manzon Allah ya aikata kaza, ra'aitu Rasulullah ya fa'alu kaza, kana Rasulullah ya fa'alu kaza, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qulu kaza, sa'altu Rasulullah an kaza. Kaga wannan daraja ce da sahabbai suka samu saboda su kasance wasu a wannan lokaci a khairun nasu qarni summa allazina yalunahum. Sannan fa'ida ta biyar ko ta shida shine wato Allah subhanahu wata'ala ya sanya falala ta zamo mataki-mataki, mataki-mataki, wani yana sama da wani, wani ya wuce wani, wani kuma yana ƙasan wani. Shi yasa hatta ma a lahira haka za a kasu, wani ya wuce wani, ya wani yana sama da wani. Sannan daga cikin fa'ida wannan aya, abu na bakwai shine Annabi Isa annabin Allah ne daga cikin annabawan Allah, da ya ce wa ataina Isa bana Maryamal bayyinati, mun ba wa Annabi Isa hujjoji bayyanannu. Allah ya ba shi ayoyi da hujjoji waɗanda lalle in ka gansu za ka yadda cewa annabin Allah ne, za ka yadda cewa manzan Allah ne, za ka yadda cewa kalimatullah ruhullahi ne. Amma duk waɗannan ya nuna shi ba Allah ba ne, ba juz'in Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne, ba ɗaya ba Allah ne ya kasu uku shi ya zama ɗaya daga ciki ba. Kuma akwai ayoyin nan da Allah ya bashi kala biyu ne. Akwai al'ayatul hissiya, daga ciki akwai ihya'il mauta bi iznillah. Wani guri ce bi izni, wani guri ce bi iznillah. Annabi Isa yana raya matacce da izinin Allah, yana fidda mutane daga kaburbura da izinin Allah, yana buɗe idan makaho da izinin Allah, yakan warkar da kuturu da izinin Allah, yakan warkar da bebe da izinin Allah, kuma zai ƙera tsuntsu ato da hanyar da taɓo yayi wato abin nan na tsuntsu, skeleton na tsuntsu, kamar tsuntsun, kuma ainihin ya ce zama mai rai da izinin Allah, sai kuma tsuntsun ya koma mai rai da izinin Allah subhanahu wata'ala. Akwai kuma sai kuma Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Ruhul Qudus yin magana cewa ko dai zama mala'ika Jibrilu, Allah ya ƙarfafa shi kenan. Ayyadnahu ay qawwainahu, muka ƙarfafa shi da Ruhul Qudus. Sannan mas'ala ta takwas, cewa annal bashara mahama kanu fahum fi hajatin ila man yu'ayyiduhum wa yuqawwihum, cewa komai matsayinka da girmanka da ƙasaitarka, kana buƙatar wanda zai ƙarfafa ka. Kalman wa'ayyadnahu ya nuna ba Allah ba ne, tunda Allah ya ƙarfafe shi, ya nuna kenan cewa komai matsayinka, komai girmanka, komai inda ka kai, kana buƙatar taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, da ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Sannan matsala ta tara, Ana ma nasara raddi fi za'amihim anna Isa ilah, da suka ce Isa Allah ne. To Allah ta'ala ya musu raddi da wannan, ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ai qawwainahu. To kun da ka Allah ya ƙarfafa shi, to yana buƙatar taimakon Allah. Shi kana ya akula ni ta'am, har ma Allah yake cewa da shi da mahaifiyarsa sun kasance suna cin abinci. Shi ko Allah wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi ke ciyarwa, shi ba a ci da shi. Sannan matsala ta 10, as-sana'u ala Jibril. Allah ya yaba ma mala'ika Jibrilu, haithu wusifa bi annahu ruhul qudus, yadda aka siffanta shi da cewa shi ruhi ne mai tsarki. Ta wata fuskan kuma shi yake ƙarfafa manzanni da izinin Allah, da ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Sannan matsala ta 11 ƙarƙashin wannan aya, ithbatul mashi'ati lillahi azza wa jal. An tabbatar da Allah ikon na ganin dama. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin, da ya ce walau sha Allahu maqatatala alladhina min ba'dihim. Sannan kuma wannan aya tana raddi ga kadariya waɗanda suke cewa ai ɗan adam ba shi da ikon ya aikata wani abu da kansa, shi kamar iska ce tana kaɗa ganye, to da sai inda aka yi da shi, wato ya zo masulubul irada. To ba haka ba ne, ɗan adam yana mukallaf ne, sannan kuma mas'ul ne. An kallafa masa shari'a, kuma za a tambaye shi akan wannan shari'a ranar alkiyama. Sannan mas'ala ta 13, anna qitalar kuffar lil mu'minina kana an inadin wastikbarin, cewa yaƙin da kafirai suke wa masu imani wato yaƙi ne na tsaurin kai da kuma girman kai, ba wai dan ba su san cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaskiya ba ne kuma an aiko shi da gaskiya, inda Allah ya ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Anan matsala ta 14, lutufullahi bil ibad. Allah yana tausasa ma, yana tausaya ma bayi, haisu la yab'asu rasulan illa bi bayyinatin tashhadu bi annahu rasulun. Sai Allah ta'ala ya tashi aiko annabi daga cikin annabawa, sai ya bashi wata mu'ujiza, ya bashi wata hujja, ya bashi wani dalili da zai tabbatar wa mutane cewa shi manzon Allah ne. Wa shahadatu Allah azza wa jalla li anbiya'ihi bir risala takunu bil qawli wa bil fi'li. Allah ta'ala yana ƙarfafa manzanni, ya ba su hujjoji da dalilai da za su gamsar da mutane cewa Allah ne ya aiko su. Wata ran kaga a aikace Allah yake nuna haka, wata ran kuma Allah ta'ala ya ba da shaida cewa waɗannan manzannin nasa ne. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Daga cikin kuma wato ƙarfafa manzanni da hujjoji a aikace shine yadda Allah ta'ala ya ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bashi nasara, kuma ya bashi nasara akan maƙiyansa, sannan suka yi yunkurin yi masa ta'addanci, Allah ta'ala ya tsare shi. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Saboda duk kullun da suka yi, sai Allah ta'ala ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Nan masala ta 14, bayanu hikimatin lahi azza wa jalla fi inqisamin nasi ila mu'minin wa kafir. Bayani game da hikimar Allah da ya kasa mutane zuwa ga wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. Walakin ikhtalafu fa minhum man amana wa minhum man kafar. Saboda haka wannan shine jarabawa da Allah ta'ala yi. Wasu Allah ya sa suka yi imani, wasu ba su yi imani ba, domin a jarabci waɗannan a ga za su tsaya akan imaninsu har su mutu, su kuma waɗancan a jarabce su a ga za su bar abin. Wato biyu ne, wanda ya faɗo cikin kafirai an jarabce shi da ya canza kafirci na ya koma musulunci. Wanda ya faɗo cikin musulmi shi kuma an jarabce shi da ya zauna a musuluncin kai ya fita. Shi kai ba a so ka canza, shi ko ana so ya canza ya dawo musulunci. Kamar yadda ba a so musulmi ya ridda, haka kuma ake son kafiri ya musulunta. Kamar yadda ba a son kafiri ya dage akan kafircinsa sai ya mutu akai, haka ake so shi ko musulmi ya dage akan musuluncinsa shi ba sai ya mutu akai. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Akwai wata tattaunawa da ta gudana a wata ƙarya da aka yi, wani sarki shi ba ma guje ne. Mun san kalmar ba ma guje shine mai bautawa dodanni. Shi bai ma yarda da annabawan ba gaba ɗaya, bai ma yarda da addini ba gaba ɗaya, kawai sharholiyarsa yake yana bautawa Duwatsu da bishiyoyi da macizai da kunami da kadoji, irin waɗannan su ake kira maguzawa, ko sa wani a gaba. Su ko masu addini su ne masu littafi, kamar Yahudu da ake jingina su da Attaura ta Annabi Musa, kamar Nasara da ake jingina su ga Injila ta Annabi wato Isa. Mu Musulmi zuwa ga Alkur'ani na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan sarki a ƙasarsa akwai waɗannan addinan guda uku bayan nasa na maguzanci. Sai mafarki aka ce masa ka shiga addinin gaskiya. Iya abin da ya gani kenan a mafarki. Da haka sai gane dai wato dai nasan ba gaskiya ba ne. To amma kuma ga waɗannan suna jingina kansu ga Annabi Isa, waɗannan suna jingina kansu ga Annabi Musa, mu muna jingina kanmu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Shi ko bai san ta wace hanya zai tace wanne ne na gaskiya ba. Sai sa aka gayyato masa malamai daga ɓangaren Yahudu, aka gayyato malamai daga ɓangaren Nasara, aka gayyato malamai daga ɓangaren Musulmi. Ya ce mafarki ya yi, sai aka ce masa ya watsar da addininsa ya bi addinin gaskiya. To yana so ya tambaye su wai waye na gaskiya a cikin ukun nan? Kaga kowa zai ce nasa. Saboda haka sai musulmin, babban malam musulmin sai zurum ya ɗaga hannu, ya ce shi zai ba da amsa. Sai ya ce ya kai wannan sarki, wannan shi a addininsa an ka shiga to akwai imani da Annabi Musa da imani da Attaura. To mu ma addininmu ba za a karɓe ka musulmi ba sai ka yarda da Annabi Musa, ka yarda da Attaura. In ma ba ka yarda da su ba, ba za ka shigo musulunci ba. Shi kuma wannan addininsa akwai Annabi Isa da Injila. To mu ma addininmu akwai imani da Annabi Isa da imani da Injila da imani da Maryam. In ma ba ka yi imani da su ba, to ba za ka zauna a musulunci ba. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. To mu a nama addinin akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani, amma a wannan babu, a wannan babu. So in ka shigo namu ya zama 3 in 1, ka haɗa uku. So in an je lahira, wanda ya bi Annabi Isa bi na gaskiya, ya bi Injila bi na gaskiya, zai tsira. Mu ma musulmi za mu tsira, domin ma mun yadda da Attaura, mun yadda da Injila littafin Allah ne, mun yadda da Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne. Idan kuma ka shiga can, za ka tsira ne saboda ka bi wato Annabi Musa da Attaura. To a musulunci mu ma in ka shiga wannan ɗin ba za ka yadda zama a musulunci ba sai ka yadda da Annabi Musa, ka yadda da Attaura. To amma idan za a yi hisabi ne kuma akan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani, to waɗannan guda biyun duk sun faɗi. Za ka yi ce kuma ka tambaye su in haka ne ko ba haka ba ne. Suka ce haka ne. Mu namu ya haɗa uku. Ba za ka yi musulunci ba sai ka yarda da dukkan annabawa. Ba za ka yi musulunci ba sai ka yarda da dukkan manzanni. Ba za ka yi imani sai ka yarda da dukkan littattafai. Da haka matsalar ba tamu bace, tasu ce. Shi sa wani ya yi tambaya wa wani babban malami da ya je ƙasar Turai wa'azi. Yace ina da tambayoyi. Tambaya ta farko, me yasa kuke ba mace gado ɗaya ku ba namiji biyu? Ai equal ake, equality me ne ake kiransa? Gender equality. Ana son a daidai wa daida ne, a raba daidai. To ku kuma gashi kuna ba wa namiji biyu ku ba mace ɗaya. Ba na amsa. Na biyu, me yasa kuka yadda ku auri ‘ya'yanmu a addininku, mu kuma ba ku yadda mu auri ‘ya'yanku ba? Wannan ai ba balance. Kamata ya yadda za ka je gidan ahlul kitab ka auro yarsa, shi ma ahlul kitab in ya zo gidanka ka bashi yarka. Ce to me yasa ba ku haka? To in kai ne ya ci amsa za ka bayar? Sai ce abu ne mai sauƙi. Ice ba za ka gane musulunci ya yi wa mace adalci da ya ce a bata ɗaya ba sai ka haɗa da nafaka, sai ka haɗa da sadaki, sai ka ɗauka da ɗaukan nauyinta. Shi musulunci ga baki ɗaya nauyin mace yana kan namiji kaf, da cinta, da shanta, da suturarta, da maganinta, da iliminta, da walwalarta, kai hadda ba ta kariya ma.
Kai in aka kashe ka ma kana kare ta, ka yi shahada. Wannan ko yana kan babanta idan tana ƙarama, yana kan mijinta idan ta yi aure, yana kan 'ya'yanta idan sun tsufa. So da haka Allah bai batta a tozarci a hali uku ba. To idan namiji ya karɓi biyu, mace ta karɓi ɗaya, in an zo aure ya ake yi? Wa ke ba da sadaki? Namiji. Wa ke yin lefe? Namiji. Wa ke siyan gida ko ya kama gida? Namiji. Wa ke biyan kuɗin wuta da kuɗin ruwa? Namiji. Wa ke siyo ragon suna? In an je asibiti bil ɗin wa ake kawowa? In masu wuta sun kawo bil ɗin wa suke turowa? Masu ruwa wa suke kawo bil ɗin? Na'am? In an je makaranta wa ake kawo kuɗin makarantar? In sallah ta zo wa ake jira ya ɗinki? Idan tukunya an ɗora ta akan sanwa, wa ake jira ka shinkafa da za a zuba a ciki? Wa ake jira ya yoce fa ne? To saboda haka sai aka ce a bashi biyu. Ita mace tana ci da kanta in tana da uba? Tana ci da kanta in tana da miji? Tana ci da kanta in ta tsufa tana da 'ya'ya? Nauyin ci da ita, da sha da ita, da mata tufafi, da kayan kwalliyarta, da kayan tsaftarta, da securitinta, da iliminta, da lafiyarta, da tsaronta yana kan wa in tana ƙarama?
Babanta.
Yana kan wa in ta yi aure?
Mijinta.
Yana kan wa in ta tsufa? To ɗayan na me? Me za ta yi da ɗayan?
Kayan kwalliya.
Ice saboda haka da Allah ya ba mu biyun, sai kuma ya ɗoro mana nauyin da ya cinye biyun gaba ɗaya. Ice to amma ku a ƙasarku ai abin da kuke kamar da su ma matan za su yadda, misali a gwada a ce to shikenan, yanzu an zo gado a baki ɗaya a ba namiji ɗaya, ko a baki biyu a bashi biyu, amma wannan watan ke za ki biya kuɗin haya, wata na gaba shi zai biya. Ke za a kawo school fees na wannan watan, shi kuma biya na gaba. Ke za ki siyo magani wannan watan, shi kuma ya siyo na gaba. Ke za ki kai makaranta wannan ranar, shi kuma ya kai gobe. Wacce za ta, wa za ta yadda da wannan? Za ta yadda da wannan ba. So da haka Allah ta'ala ya haɗa nafaka. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. To kaji inda Allah ya kawo. Sannan ice abu na biyu, shi gadon nan ai ko kowane mataki da Allah ya raba mace tana samu. Akwai 1/8 tumuni mace tana samu. Akwai 1/6 sudusi mace tana samu. Akwai 1/4 rubu'i mace tana samu. Akwai 1/3 thulusi mace tana samu. Akwai biyu bisa uku thulusani mace tana samu. Akwai rabi nisfi mace tana samu. Akwai duka ma a wata matsalan tana samu bil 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 as bil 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 ta'asib wa bil rad wa bil fard. Za ta iya cinye dukiya gaba ɗaya. Kun ga ashe kenan wato a kowane kaso sai da Allah ya saka wato ainihin mata kuma ya ɗora wa maza nauyinsu. To daga nan ya fahimci cewa lalle musulunci da za a koma tsarinsa, wato da mata sun samu gata fiye da yadda ake zato. Sannan ya ce to auren fa da ba kwa bamu. Ya ce eh, abin da ya sa ba ma ba ku aure, ni musulmi na yadda da Alƙur'ani, na yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yadda da Annabi Isa, na yadda da Injila, na yadda da Zabura, na yadda da Annabi Dawud, na yadda da Attaura, na yadda da Annabi To shi ma ya zo ya faɗa haka sai mu bashi ƴanmu.
Musa. Zai yi ba.
Na? Shi ma ya zo ya ce ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya yarda da Alƙur'ani, sai mu bashi matanmu. Saboda mun san ta je gidansa ba za ta ji an zagi Annabi ba, ba ta ji an zagi a Alƙur'ani ba. Kamar yadda muka auro yarka ta zo gidanmu ba za ta ji an zagi Annabi Isa ba. Duk musulmin da ya zagi Annabi Isa ya fita musulunci. Duk musulmin da ya zagi a Taura, Injila ko Attaura ko Zabura ko Annabi Dawud ko Annabi Musa ko Annabi Isa, ba shi ba musulunci. Musulunci ba za a karɓe ka ba. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi Wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Duk mun yarda da manzannin Allah gabaki ɗaya. Tushe ne ma a na imanin mu guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. To kai ma kana son mu baka 'yan mu, to kai imani da Annabi Muhammad da Alqur'ani, kamar yadda ni ma na yi imani da Annabi Isa da Injila, na yi imani da Attaura da Annabi Musa, na imani da Annabi Dawud da Zabura, na imani da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaqa da dukkan annabawa. Shi yasa an ka karyata annabi ɗaya, sai Allah ce kazzabat qauma Nuhin al-mursalina, sun karyata manzanni. Saboda karyata ɗaya kamar karyata su ne gaba ɗaya. Sannan wato a matsala ta 15 shine muka yi bayani ko matsala ta 16 shine raddi ga waɗanda suke ganin cewa ba za a jingina wa bawa aikinsa ba, kamar Jabariya, cewa suna ga mutum kamar tilasta shi ake akan aikinsa, ba shi da iko. Kuma wannan ba aƙida ba ce mai kyau. Aƙida mai kyau, in an kama ka da laifi, kai ka aikata laifinka. Shi yasa ake cewa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa Allah ya hore masa abin da ya halicce shi akai. Mai imani yana jin daɗin imani, baya jin wahalar imani, kamar yadda kafiri baya jin wahalar kafirci. Haka ne yanzu da za a tilasta ka je ka zauna inda bai dace ba, sai ka ji ba daɗi. Amma sai ka zauna wajen tafsiri kai awa ɗaya baka damu ba. Wani kuma sai ya je ya zauna ana sharholiya har ta awa ɗaya, shi ko bai damu ba, bai jin asara awa ɗaya nan, kamar yadda kai ma baka jin asara da kai na awa ɗayanka a lokacin da ka zauna karatu. Yasa sahabbai suka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, to tunda an gama, dan wuta dan wuta ne, dan aljanna na aljanna, to me amfanin aikin da muke yi? Yace qul i'malu wa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku tashi ku yi aiki, kowa Allah zai hore masa aikin da aka halicce shi dan yayi. Sannan kuma an tabbatar mana da irada ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ce walakin Allah ya fa'alu ma yurid. To Allah ta'ala ce faddalna ba'dahum ala ba'din, Allah ya fifita shashin su akan shashi. A cikin Dariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini, Malam Ibnul Qayyim ya ce mutanen an zo lahira za su kasu kashi 18. Idan an zo lahira za su kasu 18. Wanda suka fi daraja, suka fi girma, suka fi kima, su ne annabawa manzanni. To su ma Allah ya ware kason farko guda biyar. Wa iza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa minka. Kaga Allah fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce wa minka, sai ya ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Waɗannan su ne manyan guda biyar. Sai kuma Allah ya ɗau biyu, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim, sai ya ƙara musu darajar bayan nubuwa da risala, sai kuma aka ba su darajar khulla. Attakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sai ce inna Allah takhazani khalila kamar takhaza Ibrahima khalila. Sai kuma aka fifita Annabi sallallahu alaihi wasallama akan Annabi Ibrahim. So da haka sai ya zama a waɗannan maratib ɗin guda huɗu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine sama, sai Annabi Ibrahim, sai sauran annabawa. Da haka wannan ajin shi ajin mutum biyar ne kadai a gurin. A cikin biyar ɗin kuma biyu suna sama, a cikin biyun kuma ɗaya yana sama, shine sahibul maqamul mahmud. Yace asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, sallallahu alaihi wasallam. Sai martaba ta biyu shine martabar manzannin da ba sa cikin waɗannan guda biyar, waɗanda muka yi bayanin sunayensu a cikin Alƙur'ani guda 25 jiya, har muka kawo adadin kowa yawan sunansa da ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan sai kuma na uku su ne annabawan da ba manzanni ba, su suke bin waɗannan su kuma a daraja. Dukkan annabawa nan 100,000 da 20,000 da 4,000, in ka ware manzanni 313, ka ware 25 da Ƙur'ani ya ambata, ka ware guda biyar da Allah ya fifita su, ka ware guda biyu, ka ware guda ɗaya, to shikenan waɗannan su ne akan gaba. Daga nan kuma martaba ta huɗu shine sai kuma al'ulama warasatul anbiya. Masu bin waɗannan su ne malamai. To amma waye malami? Sai ce warasatul anbiya allazina qamu Bima bu'isu bihi, su ne waɗanda suka tsaya akan abin da aka aiko manzanni da shi, ilman wa amalan wa da'awatan lil khalqi ila Allah. Suka tsaya da ilimin da Allah ya aiko annabawa, suka koyi ilimin, suka yi aiki da aikin da ilimin da Allah ya aiko annabawa, sannan suka kira mutane zuwa ga abu Allah ta tafarkin annabawa, ala ɗariƙihim wa minhajihim, akan tafarkinsu da tsarinsu. Wannan ita ake kira martabatu siddiqiyya. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin. Me fassara shuhada?
Shahidai ake cewa.
Eh, ana fassara guda biyu. Shuhada ana fassara shi da malamai, saboda Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Sannan ana fassara shi da waɗanda aka kashe su a tafarkin Allah, su ma shuhada ne. Sannan waɗanda suka zama shaida akan Allah ɗaya ne, ba shi da abin bokin tarayya, to wannan su ma masu shaida ne. Kuma Allah ta'ala ya ce wa kafa billahi shahida. Sannan na biyar shine waɗannan su ne waɗannan. Sai na biyar su ne a immatul adil, shugabanni waɗanda Allah ya ba su madafan iko suke kwatanta adalci. To za su zo a martaba ta biyar a ranar alkiyama. To su waye waɗannan? Shine wa wulatun lazina, su ne waɗanda wato ta'amanu bihimus subul. Idan suna shugabanci, to za ka iya tashi daga nan ka tafi Sakkwato, baka tsoron kowa sai Allah. Ko mota ka ta lalace a daji, za ka yi fakin, ka hau sama, ka yi baccinka. Da safe ka tashi ka je ka yi fanci, ka ci gaba da aikinka. Ta'amanu bihimus subul wa yastaqimu bihimul alam. In suna shugabanci, duniya takan daidaita, ta tsaya ba tare da wani ya kashe wani ba. Wa yastansiru bihim ad-da'if, kuma rarrauna da an taba shi sai ya garzaya kotu, sai a kwato masa haƙƙinsa. Wa yadhillu bihim zalim, mai cuta zai kaskanta saboda ba shi da ƙofar da zai cuci wani. Sannan wa ya'manu bihimul kha'if, mai tsoro zai samu aminci in suna shugabanci. Wa tuqamu bihimul hudud, sannan a zamaninsu ko a gwamnatinsu ana tsaye da haddin Allah. Wa yadfa'u bihimul fasad, sannan wa yudfa'u bihimul fasadu, ana tunkuɗe barna a shugabancinsu. Sannan wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqamu bihim hukumul kitabu was sunna. Da shugabancinsu ake tabbatar da littafin Allah da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa tudfa'u bihim niranul bida'i wad dalala, kuma da shugabancinsu ake tunkuɗe ruruwar wutar yaɗuwar bid'o'i da bata a cikin jama'a. Wannan sai khulafa'ur rashidun ke, khulafa'ur rashiduna waɗannan su zaka fara ba martaba farko: Abubakar, Umar, Usman, Ali. Sai kuma sauran shugaban da suka biyo baya, kowa gwargwadon ƙoƙarin da yayi da kuma gwargwadon abin da ya kasa. Shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ce al-muqsituna inda Allah ala manabira min nurin yawmil qiyamah. Masu yin adalci za a yi musu kujera haske. Kai ka taba ganin haske shine kujerar? Kan hasken zaka zauna. Shi hasken an mai da shi jisim, ya zama jiki, an mai da shi kujera, sai a ce ga wani haske, je ka hau kan hasken. Amma za ka ce kamo hasken nan, da me za ka kamo? To amma alƙiyama saboda gwaninta za a mai da haske ya zama jisim, a ce je ka zauna akan haske. Alama nadira min nur, kujerar haske ne aka kera kujera da haske. Baka san wannan kimiyyar ba sai ka je lahira. Sannan masu bin waɗannan na shida su ne almujahidu na fi sabilillah, waɗanda suka ba da ransu domin kare addinin Allah fi sabilillah. Aka ce fi sabilillah ba don san rai ko son zuciya ko ta more ba. Wa hum jundullah allazina yuqimu bihim dinahu, da su Allah yake tsaye da addininsa. Wa yadfa'u bihim ba'asa a'da'ihi, kuma Allah yake tunkuɗe wato tsananin maƙiya. Kuma wa yuhfazu bihim baidatul islam, da su ake kare wato ƙwan musulunci, kwanduwar musulunci, wani ba zai taɓa musulunci ba saboda suna nan. To waɗannan sai martaba ta bakwai, ahlul ithari was sadaqati wal ihsani ila nas. Daga nan sai mai kuɗi, masu kuɗin da suka fito da kuɗinsu suka taimaki addinin Allah. Kamar yanzu muna a Najeriya da gwamnati ba ta bajet da addini, Duk inda kaga masallaci, to wata ƙungiya ta kafa shi, ko Jama'atu Nasril Islam, ko Jama'atul Izala, ko Jama'atu Fitiyan, ko wane ne, ƙungiyoyi dai su suke riƙe musulunci a Najeriya. Masallatai ga su nan manya-manya, gidaje ga su nan manya-manya, makarantu ga su nan na Ƙur'ani manya-manya. Saboda haka da masu kuɗi ake amfani wajen gina addini a irin wannan lokacin da za a zo a yi bajet na tiriliyon kusan nawa, amma babu tiriliyon na Allah ƙwaya ɗaya ka ce wannan an ware shi domin a taimaki addinin Allah. Yasa addinin Allah yake da rauni a gwamnatance, amma mutane ne suka yarda da shi, suka yi imani shi, yasa ya ƙarfi kuma a tsakanin mutane. Amma ba za ka ji an ce to wannan ƙungiyar tana gina masallatai da makarantu, tana da 'yan agaji, tana da ɗalibai masu hadda Ƙur'ani, bari a ware musu tiriliyon 1 a tura musu wannan shekarar zai su ci gaba da aikin musulunci. Za ka ahlul isar wa sadaqa wal ihsan ila nas bi amwalihim ala ikhtilafi hajatihim wa masalihim min tafariji kurbatihim wa daf'i daruratihim wa kifayatihim fi muhimmatihim. Waɗannan aikinsu kenan, amfani da dukiyarsu wajen gina addini. To su ne masu martaba ta bakwai. Masu martaba ta takwas, man fataha Allahu lahu baban min abwabil khairil qasir ala nafsihi. Wani zaka ga shi ba ruwansa da kowa, ya shiga masallaci ya tare, daga sallah sai zuwa haji, sai umara, sai karatun Qur'ani, sai azumi, sai itikafi, sai zikiri, sai salati, sai addu'a, sai kalwa. Ba ruwansa da kowa, shi baya kiran kowa, baya shiga waɗannan duk abubuwan, amma shi akan kansa ya gyaru, ya tsare kansa, ya riƙe addinin musulunci da kyau. Shi aikinsa shine baya ɗauko kuɗi ya ce a je aiki, kuma baya zuwa shi ya aikin da kansa, amma ya gyara kansa, ya zamo salihu kenan, ba muslihu ba. Akwai salihu, akwai muslihu, gyararren kuma yana gyara wani. Akwai fasidu, akwai mufsidu, lalatacce kuma yana lalata wani. Mufsidu kenan shine mai lalatawa, lalatacce mai lalatawa. La yuhibbul mufsidina, masu lalatattun da suke kawo kuma kawo lalata. Sannan na tara shine dabaqatu ahlin naja. Shi kuma akwai wata ɗabaka a lahira ta kuma ko yan mun tsira ne, Allah ya sa mun tsira, mun sha da kyar. Yan mun sha da kyar su ne waɗanda su abin da suke kawai farilla suke yi da kuma nisanta haram. Kamar da wani ya ce, ya Rasulallah, idan ban ƙara ba, ban rage ba akan abin nan, zan shiga aljanna? Yace za ka shiga, aflaha in sadaka. Shi baya nafila, in yayi farilla a za lasar, magariba, isha, asuba, ya gama. Lokacin zakka ya baka zakka da ta ƙare, in ka zo neman sadaka ya ce a'a, ai zakka aka ce na yi kuma na yi. Komai shi in yi hajjinsa sau ɗaya ya yi ta farilla, in yi komai ya na farilla to ya gama, in yi azumin Ramadana ya gama, duk wani abu na nafila shi ba a da ya shafe shi. To wannan shine wanda ɗan mun tsira. In farilla ta tsaya dama ai nafila ƙari ce, ko ƙarin daraja ce nafila. To sannan kuma akwai ɗabaka ta 10. Su kuma ɗabaka ta 10 su ne waɗanda su kuma asrafu ala anfusihim, sun wa kansu lalata, sun aikata kaba'ira, sun aikata abin da aka hana su. To sai dai da suka kusa mutuwa sai Allah azurta su da samun tuba, kuma Allah ya karɓi tubansu kafin su mutu, suka mutu akan tuba ingantacce. Da waɗannan su ma suna da nasu matsayin alkiyama. Sai ɗabaka ta 11 su ne ƙaumin khalaqu amalan salihan wa akhara sayya, waɗanda ana su suke cika stadium, su suke cika masallaci, suna gidan giya kuma suna masallaci, ba abin da ya shafe su. Duk wata barna suna ci da su ake yi, kuma zuwa abin kirki ma da su ake yi. A ce kai ba kai na gani a nan ba, ce a to kuma zuwa ka gani a nan ba. Yayi kaba'ira kuma ya soke wajibi, duk ya ci cakuɗa abubuwan. Khalaqu amalan salihan wa akhara sayya asallahu an yatuba alayhim. Allah ya ce to akwai ƙofa ta dai a buɗe take, su ma ɗin su taho. Fa'alu hasanatin wa kaba'ir, to sun gamu da Allah suna masu dodewa akan waɗannan saƙo ba tare da sun tuba ba suka mutu. To waɗannan su ne su kuma za su zo su mara na alkiyama, ga kyakkyawa ga mummuna, amma mummunan kyakkyawan ya fi rinjaye. Wani zai zo ga mummuna ga kyakkyawa, amma mummunan ya fi rinjaye. Ga mummuna ba kyakkyawa, amma kyakkyawan ya fi rinjaye. To sai 'yan ɗabaka ta 12 su ne waɗanda da mummunansu da kyakkyawansu kai ɗaya.
Ko wanda za a auna masa sikeli ranar kiyama, sai a ga mummunan da kyakkyawan 50-50. Ina za a saka shi?
A'rafi.
Su ake kira 'yan doron la'arafi ko? 'Yan doron la'arafi. To amma 'yan doron la'arafi a ƙarshe ai ba a nan za a basu ba. Allah zai cika musu da rahamarsa su shiga aljanna su. Haka malamai suka ce. Sai mutane na 14, wato na 13, su ne ɗabaƙatu ahlul mihnati wal baliya, waɗanda Allah ya jarabce su, ba wani abu da suke da kirki. Ka Allah ka tsare mu. Sun faɗa jarabawa, duk da mummuna aka san su kawai, duk labarinsu da komai da mummuna aka san su. Haka rayuwarsu take, kowa bai ga wani abin kirki da zai ba da shaida a zahiri. To Allah ya tsare mu da waɗannan ɗabaka. Sai kuma wata ɗabaka, su la da'ata lahum wala ma'asiyata wala kufra wala iman. Su kuma sun ci kasuwarsu, sun rayu, ba su musulunci ba, ba su biyayya ba, ba su sabo ba, ba su kafiri, ba su imani ba. To su ai waɗannan aka ce ahalu fatara. Ahalu fatara da waɗanda kuma ana wa'azi suna mahaukata, ba su ji ba saboda rashin hankali, ba su san me ake cewa ba, da wanda suka mutu suna ƙanana, wajen ɗabaka takwas ne. Su waɗannan an yi maganganu wajen da yawa malamai akan mazahib ɗinsu, ya kai ko tara ne, akan me Allah zai da waɗannan rana alkiyama, ina zai saka su. Wasu suka ce zai tashe su ya sake musu jarabawa, wanda suka ci su wuce, wanda ba su ci ba kaza. Wasu suka ce Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba yadda zai Allah kawai ka ja ranar alkiyama ya saka ka a wuta ba a yi maka wa'azi ka kifi ba. Alam ya'tukum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. To ba aiko maka manzo ka karyata ba. Rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya ce na aiko masu gargaɗi da masu bishara, kada a zo alkiyama ka ce ba wanda ya maka wa'azi. Ashe kaga mutum yana da hujja idan ba a zo masa ba, wato ya zama yana da hujja. Sannan na kusa da ƙarshe su ne ɗabaka ta 15, su ne zindiƙai. Su ne mai risala yake cewa ƙaumun azharul islama wa abdanul kufra. Zindiƙai su ne waɗanda a zahirinsu sun bayyana musulunci, amma a ɓoye kuma suna aikata kafirci, waɗanda su ne munafukai. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Allah ya tsare mu da munafici. To sai kuma ɗabaka ta 16, ita ce manya-manyan shugabannin kafirai, ru'asa'ul kufri wa immati wa du'ati, wato waɗanda suke shugabannin kafirai, waɗanda suka haɗa manyan laifi biyu, su sun ƙi kuma sun hana wani yayi, sun ƙi su musulunci kuma in za ka yi kuma su kashe ka. Irin waɗanda suka ƙone bayan Allah nan da suka zo suna son su bauta wa Allah, waɗannan su ma akwai ɗabaƙarsu, wani cikin nan zai shiga, Allah ya tsare mu. Sai ta 17 su ne kuma ‘yan abu yarima a sha kiɗa. Su ‘yan abu yarima a sha kiɗa, su fa ba abin da ya shafe su, duk abin da ake yi, ana daidai su je, ana tsiya su je, ba su da alƙibla, ba su da turke, ba su da ilimi. Su ne waɗanda Allah ta'ala ke gaya mana alƙiyama ce shugabanni su ce su suka barbana haula allazina haula yadalluna fatin azaban dhi'fa minan nar qala li kullin dhi'f.
Walakin.
Kawai Allah shi ya batar da ni. To kai wani irin mutum ne, an ce ga bata kuma ka bi? Kuma su ne waɗanda Allah yake cewa suna cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin. Sai ɗabaka ta ƙarshe shine ɗabakar Iblis, shi akan kansa ɗabakar Iblis. Kaga wato kaga can ƙarshen ƙarshe, can ƙarshen daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam can sama, can ƙasa kuma shine Iblis. Sai duk ka gama waɗannan matakan kaf, to in ka koma Iblis to ka zo ƙarshen lalacewa kenan. Kujerar farko ba wanda zai ƙara samun ta Annabi.